Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai mai iko akan komai da kowa da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Samuel Lesson Kauru domin ci gaba da gabatar muku da ƙayatattu kuma ingantattu muhimman darussa domin ci gaba da ƙoƙarin da muke na ƙoƙarin bunƙasa ko farfaɗo da darajar ilimi a duk inda muke. Don mai sauraro bai manta ba, muna a wannan aji na koyon karatun Arabic, koyon karatun Arabic, koyon karatun Arabi a sawwaƙe, a sawwaƙe. Aji na huɗu, aji na huɗu, darasi na nawa? Na 22. Lallai tafiya na tafiya. Idan mai masu bibiyar ma wannan aji mai albarka na koyon karatun Arabi, wato koyon karatun Arabi a sauwaƙe, aji na huɗu, darasi na 22. In ba su manta ba, muna na a inda ake koya ma mai koyon karatun Ƙur'ani ko mai koyon karatun Arabi, wato amfani da mushaddada, wato shadda kenan da wasu ya kan faɗa a karatun Ƙur'ani ko a karatun Arabi. Mun yi yadda ake inda shadda ɗin ko mushaddada ɗin yake zuwa da fata, inda muka yi su Allah balla har zuwa yalla, kuma na yi bayani su dalla-dalla, daki-daki, a tun daga fari, tun daga alif har zuwa na ya'un, kuma na fatan masu bibiya sun gane. To sai mu zo sabon darasi. Sabon darasi ya ƙunshi yadda za a yi amfani da ainihin mushaddada ɗin nan ta da kisra. Tun dama tun a tashin farko na muku bayani cewa shi wannan mushaddada ɗin akan sa shi, in akan sa shi yakan zo da fataha kamar yadda muka yi na su Allah ɗin nan balla, muka akan yi shi kuma ya zo da kisra, akan kuma sa shadda ya zo da damma. To duka a karatun Ƙur'ani ko karatun Arabi yana zuwa, yakan zo a haka. Saboda haka ana da fatan masu bibiyan mu a wannan aji za su natsu su ga irin yadda wannan abu yake tafiya. Yau a wannan har ya zo da ya'un, ya'un nan an sa mata sukun, sukun kuma yana nufin ɗauri. To shi ɗaurin za a ga yadda kisra yake ɗaure ya'un ta hanyar a yi ma mai koyo bayani yadda zai yi ya bi sannu sau da ƙafa don ya gane yadda ake a ɗaura ya'un ko shigar da ya'un a cikin karatu ɗin yadda ya kamata. To da fatan za a nutsu a ci gaba da bibiyan mu a wannan aji mai albarka domin a fahimci ainihin wannan karatu yadda ya kamata. To yanzu za mu fara domin ci gaba da sabon darasi, wato ta inda za mu yi amfani da kisra da idan ya zo da shadda da kisra. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. To, idan mai koyo na bibiya na, to zai ga inda abin zai kasance insha Allah. To za mu fara alif. Kowane harafi an mishi haɗi da nashi. Misali, idan kaga an yi kusurwa an sa ɗigo ɗaya a sama, to ana nufin nunin ne. To nan shi kuma ya'un, nan alif. To alif bil kisra i, sai a ce nunin bil mushaddada bil kisra, to shine zai bamu ni shi ma.
Sai nan ya'un biskun, sai a sa mata, a sa sukun ɗin haka. To shine zai bamu a karance alif bil kisra zai zama i, nunin bil kisra ni, kaga ini kenan, ini. To amma idan aka sa shadda ɗin nan, to dole karatu ya canza. Alif ɗin nan zai shiga cikin nunin ɗin nan, ya zama kamar an ɗaura ɗaya an sa ma ɗaya wasalin da aka samu, wato kisra. To shine za mu ce inni, inni, inni. Alif bil kisra i, nunin shadda kisra, inni. To sai kuma ga ya'un biskun, wato ma'ana ya'un an sa mata ɗauri. To shine za ta bamu, in an zo karantawa, mai koyo zai ce a ni. Idan ka ce ni, to ka shigar da ya'un biskun ɗin nan. To amma idan ka ce inni, inni kawai kai shiru, to baka shigar da wannan ya'un biskun ɗin ba. To idan ko ka shigar da shi zai zama inni, inni. To shine ka shigar da wannan ya'un biskun. Da fatan masu bibiya sun fahimci bayanin da nake yi. Idan babu shadda ɗin nan zai zama alif bil kisra i, nunin bil kisra ni, ya zama ini, ini. Ya haɗa da ya'un biskun zai zama ini. To amma idan na sa shadda ɗin, to shine zai zama inni, inni. To da fatan an gane yadda ainihin wannan abin yake da kyau, wannan karatun. To shine nan sai a zo ya haka da Hausa saboda mai koyo ya gane inni. To idan ka zo karantawa dai a Arabiyance dole ka shigar da ya'un inni. To sai mu je na ba'un. Sai ba'un shi ma aka mishi haka. Idan ka ga an yi kusurwa haka, to za a yi wani abu, ko dai a sa ya'un, ko a sa nunin, ko a sa ba'un. To nan shi kuma ba'un ne nan, gashi nan na sa shi ma ga nashi kusurwan. Ba'un bil kisra bi, sai nunun shadda kisra, sai ya'un ɗin nan sukun. To shine idan ka zo karanta shi ma ba'un bil kisra bi, nunin shadda kisra, zaka ce bin, binni. Gashi nan an sa shadda, a sa kisra, binni. To sai ya'un mai sukun, idan ka zo karanta shi ma sai dai ka ce binni, binni. Shine ka ce ni ɗin nan da kake, to shine ka ɗaure ya'un ɗin, ma'ana ta hanyar ja, zaka ja ya tafi ya zama ni. To shine ka shigar da ya'un ɗin nan. Amma in baka shigar da ya'un ba, shine zai zama binni, binni kawai, binni. To shi amma ka shigar da ya'un sai zama binni. To kaga mai koyo ya kalla da kyau, ya ji da kyau irin yadda abin yake. To shi ma nan idan misali za mu ta a boko, kaga za mu yi haka, binni. To sai na ta'un. Ta'un bil kisra, sai nunin bishadda kisra, ya'un sukun. Muna da tinni. Ta'un bil kisra ti, nunin shadda kisra, ya'un sukun, tinni. Dole ne ko ina amma mai koyo bayani saboda ya fahimci da zai karanta abin shi cikin sauƙi. Muna da tinni. Idan babu shadda zai zama tini kenan, tini. Amma in akwai shadda dole ka ce tinni. To sai mu je harafi na gaba. Mun zo sa'un. Sa'un bil kisra si, nunin shadda kisra, gashi ya'un sukun, ka haka. To muna da sinni, sinni. To shi ma gashi nan sinni. Sa'un, harshen ka ya taɓi haƙorinka ya zama si, tunda saboda sa'un ne, harafin sa'un. Duk lokacin da aka karanta ita wannan harafi da wasalin ta zo da shi, to ana da buƙatan harshenka ya haɗu da haƙoranka. Sin, sin, sa'un. Sa'un bil kisra si ya zama sinni. Ba za a ce sinni ba, ba za a ce sunni ba, saboda muna da su kala uku: akwai sa'un, akwai sinin, akwai swadin.
To kowanne ko tun a baya ma na yi ta muku bayanin irin yadda za ku karanta su a sawwaƙe. To sai mu je harafi na gaba, daga sa'un sai jimin ko? To ga na jimin shi ma. Ga na jimin, jimin bilkisra ji, sai nunin shadda kisra, yawon sukun, shi ma muna da jinni, jinni. Idan ba shadda zai zama jini, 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 amma in mun sa shaddan mu zai zama jinni. Saboda mai koyo ya dinga ji da kyau, ina yin haka saboda ya dinga gane bambanci tsakanin inda shadda da kuma idan babu shadda, da ta kuma ya gane cewa ga fa aikin da shi wannan mashaddada ɗin yake yi a karatu, saboda kai ya ɗauka cewa aikin wasa yake, ba na wasa ba ne. So da haka jimin bai kisra ji, nunin shadda kisra, yawon sukun, jinni. To da fatan an gane wannan da kyau. Sai mu ji harafi na gaba, ha'un. Ha'un bil kisra hi, nunin mai shadda kisra, sai yawon ɗinmu nan ita ma biskun. To muna da hinni, hin, hinni. Idan babu shadda ɗin misali zai zama hini, hini. Idan ba a sa kuma ya'un ba, hini kawai, hini. A ce da ya'un da sukun ɗin da wannan ɗin duk babu zai zama hini. Amma idan an sa shadda zai zama hin, hinni. Idan aka shigar da ya'un mai sukun, hinni. To kun ji, mai koyo ya ji irin da yadda abubuwan yake tafiya dalla-dalla, bakin gwargwadon fahimta. Sai mu je ainihin wasu na gaba. Muna da daga ha'un sai ha'un. Ha'un. Ha'un bil kisra za mu samu hi. Hi. Sai nunin shadda kisra gashi, ya'un sukun gashi. To shine mu sami hinni. Ha'un bil kisra hi, nunin shadda kisra ni, ya'un sukun, hinni. So da haka gashi nan shi ma, shi sai a sami ha ke ko wasu suna gane shi a haka. To amma ko da H ɗin na sa, sai a maka bayani yadda zai zama hinni. Ba za a ce kinni ba fa, saboda wasu ha'un ɗin nan sai su ɗauka cewa suna mishi aiki a matsayin ka. To ba ka ba ne, ha'un ne. Za ka ƙaƙalo ne daga ainihin maƙogwaronka in za ka faɗi wannan harafi da kuma wasalin da aka sa mai zai zama ha, ha'un, ha'un bil kisra khi, khinni. Ha'un bil kisra khi, nunin shadda kisra, ya'un sukun, khinni. To mun samu wannan. Sai na ƙarshe a darasinmu na yau, misali muna da dalin bil kisra D, sai nunin shadda, nunin shadda kisra, okay. Nunin shadda kisra, nunin shadda kisra, ya'un sukun. Shine za mu sami dinni. Dalin bil kisra D, nunin shadda kisra din, dinni, sai ya'un sukun, dinni. Da fatan mai koyo ya ji wannan karatu da kyau. Dinni. Muna da mintuna. Kafin mu ci gaba, Ga wata muhimmiyar sanarwa ga masu bibiya na a wannan aji, ga duk wanda yake da matsala wurin rashin iya karatun Arabin kanshi da kuma koyon karatun Hausa ko koyon karatun Turanci ko koyon gina magana Turanci, to akwai aji da aka wannan tasha mai albarka ta buɗe a WhatsApp domin azuzuwan da gaskiyar magana guda uku ne, sai kuma mutum yana da buƙatar haɗa mishi da koyon karatun Arabin nan, to shi ma ana iya yi da na karatun boko ɗin. To a wannan aji na WhatsApp akwai namba na da nake ɗorawa a ƙasan bidiyo ɗin, a namban waya na. Za ka iya kira na ko ta WhatsApp ɗin ko ta kira domin ka ji ƙarin bayani game da abin da ake tafiyar da wannan aji na WhatsApp. Yadda abin yake shine akwai ajin koyon karatun Hausa, akwai ajin koyon karatun Turanci, akwai ajin koyon gina magana Turanci. Amma domin dai kana neman ƙarin bayani, sai ka tuntuɓe ni ta wannan lamban waya da nake rubuta a ainihin ƙasan bidiyo na. A kowane lokaci na ɗora za ka ga lamban waya insha Allah. Idan ka tuntuɓe ni za ka ji, domin kana yin rajista to za mu fara karatu ba ɓata lokaci insha Allah. Da fata an fahimci wannan sanarwa da kyau. To sai mu ci gaba maimaita ainihin abin da muka yi a wannan ainihin darasinmu na yau. Aka ce alif bil kisra i, nuna shadda kisra, ya'un sukun, inni, ga inni ɗin mu nan misali. Sai ba'un bil kisra bi, nuna shadda kisra, ya'un sukun, binni. Ta'un bil kisra ti, nunin shadda kisra, ya'un sukun, tinni. Sai tha'un bil kisra thi, nunin shadda kisra, ya'un sukun, thinni. Sai jimun bil kisra ji, nunin shadda kisra, ya'un sukun, jinni. Sai ha'un bil kisra hi, nunin shadda kisra, ya'un sukun, hinni. Sai kha'un bil kisra khi, nunin shadda kisra, ya'un sukun, khinni. Sai dalin bil kisra di, nunin shadda kisra, ya'un sukun, dinni. To kun ji yadda duka ainihin karatun ya tattafi. Da fatan wannan maimaitawan da na yi, masu ku bibiyan mu a wannan aji za su amfana ta hanyar ƙara gane irin yadda za su karanta waɗannan abubuwan cikin sauƙi. Kuma dole da zaran ka ga shadda ka natsu, ba sa shi don wasa ba, an sa shi don karatu ne, domin a shigar da abubuwa, a fitar da kalmomi yadda ya dace. Sa'un bil kisra, to kaga sa'un ɗin nan, kisran nan shine za ta shiga cikin wannan nunin ɗin, ya zama sin sin ɗin nan da ka faɗa, ka shigo cikin nunin ɗin nan da aka sa mai wannan mushaddada ɗin. To sai kuma shadda ɗin aka sa a nunin ɗin aka sa mata wani irin wasali, kuma bayan sa shadda ɗin aka sa kisra, to dole sai ka ce sinni, sai ya'un biskun, sinni. To kaga ka shigar da ya'un biskun, wannan ja ɗin da ka yi, to shine shi kaman ka ɗaure ya'un biskun ɗin kenan, ma'ana ka shigar da shi a cikin karatun ya tafi ainihin yadda ya kamata. To haka duk sauran suke yadda muka yi. To yanzu dai za mu tsaya a wannan harafi na dalin. Wannan dalin, darasi na gaba sai mu tashi daga zalin, sai mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allahul karim. Da fatan Allah ya samu wannan darasi albarka. A masu bibiyar mu a kowane lokaci da su rinka kula da irin yadda nake yin rubutu ɗin, bakin gwagwadon fahimta na, bakin gwagwadon iyawa na, kuma su ma su dinga kwaikwaya yadda ake yi sai saboda abubuwa ɗin ya tafi inda ya kamata. Allah ya sa mu wannan darasi albarka. Idan kai bako ne a wannan tasha mai albarka na Arewa Samuwar Lesson Kauru, muna roƙon ka yi mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka danna all. Wannan shine zai baka daman ganin dukkan darasin da muka ɗora tun daga farko har ya zuwa inda muka tsaya. Yanzu nan dai mun tsaya mun yi darasi na 22 kenan. To da fatan an gane, kuma ina godiya sosai ga masu bibiyata da irin addu'o'i da bibiyata da ake a wannan tasha mai albarka na Arewa Samuwar Lesson Kauru. Ina godiya da irin addu'o'i da fata alheri da ake mun, Allah saka da alkhairi. Na gode sosai. Sai Allah ya haɗa mu a darasi na gaba.